Ƙarshen maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi a ƙarshen rayuwarsa. A wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbansa. Duk da maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi suna da dama, wanda ya yi a ƙarshen rayuwarsa, wanda yake nuna alamar rayuwar ta zo ƙarshe. A cikin gwagwarmayar da ya yi wajen isar da addinin Allah, kuma ya koma ga Allah, bai bar sako ko ɗaya ba wanda ya manta ko kuma wanda ya ɓoye, duka sai da ya isar da su bisa umarnin Allah da ya ce: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Allah ce: ya kai wannan manzo, ka isar da abin da muka yi maka wahayi da abin da muka saukar maka gaba ɗaya. Idan a cikin guda 100 ka isar da 99 ka ɓoye ƙwaya ɗaya, Allah ce fama ballagta risalata, 99 ba su da amfani saboda ƙwaya ɗaya da ka ɓoye. Da haka idan ma kana jin tsoron mutane ne, Allah ya ce to ka tabbatar da wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga sharrin mutane. Abin da muke so kawai ka isar da abin da muka yi maka umarni. Yasa wasu guraren zaka je yana ce masa ba alaika illa albalag, ba abin da yake kanka kai manzon Allah face ka isar mana da sako da muka aiko ka da shi. Domin Allah shi ya zaɓe ka akan wannan, kuma shi zai ci gaba da kare ka har ka gama isar da wannan saƙon baki ɗaya. To shi yasa za ku ga duk makircin da aka shirya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kakaf babu ko ɗaya ne tasiri a kansa na kawo ƙarshen sa, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da sakonsa na ƙarshe gaba ɗaya. Bayan ya isar da sakonsa ta yadda ba wani abin da ya rage, sai Allah ya ɗauki kayansa. Abin da ya rage kawai ga al'ummarsa shine ci gaba da aiki da abin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin maganganun da manzon Allah ya yi na ƙarshe, magana ta farko, manzon Allah ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, mau'idukum ma'iya laysa dunya, alƙawarinmu da ku musulmai mumunai mabiyana, Annabi ya ce ba a duniya ba ne. Kar ku taɓa tsammanin alƙawarinmu na sakamako wai a duniya ne. Mau'idukum ma'iya indal haut, manzo Allah ya ce alƙawarinmu da ku shine za mu haɗu a bakin tafki. Wallahi lakinni anzur ilaihi min maqami haza, Annabi ya ce daga inda nake zaunan nan da kuke gani na, ina hango wannan tafki kamar yadda nake muku jawabi. Da haka abin da nake so da ku mutane, ku kwantar da hankalinku da duk abin da zai biyo baya saboda imaninku. Alkawarinmu da ku ba a duniya ba ne. Allah bai alkawari cewa za ku wataya a duniya ba, bai alkawarin zai ba ku duk abin da kuke so a duniya ba. Asalin alkawarin a lahira yake. Magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta biyu, Annabi ya ce: ayyuhan nas, ya ku mutane, wallahi mal faqra aksha alaikum, ba talauci ne nake jiya muku tsoro ba. Annabi ya ce talauci kwata-kwata ba abin tsoro ba ne. Walakin aksha alaikum duniya, abin da kawai nake jiya muku tsoro shine a shimfiɗa muku duniya. Kaga wane da duniya, wane yana wata, ya kai ma sai ka samu. Annabi ya ce idan aka shimfiɗa duniyan nan gare ku, to matsalar da za ku samu cikin imaninku shine an tanafasuha kama tanafasaha allazina min qablikum. Za ku ringa rigegeniya game da yadda kowa sai ya tara, kamar yadda mutanen da suka gabace ku suka tara duniya. Annabi ya ce ai ƙarshen ba ta yi kyau ba. Fatahlikukum fatuhlikukum kama ahlaktuhum kama ahlakathum, za ta halaka ku kaman yadda ta halaka mutanen da suka gabace ku. Annabi ya ce abin da nake gaya muku ku mabiyana al'ummata, Annabi ya ce ku kiyaye duniya. Ba wai talauci ba ne abin tsoro, ai ita kanta arzikin ita ce ma abin tsoron ji manzon Allah. Abu na biyu, Annabi ya sake cewa ayyuhan nas, abu na uku kai, wasiyar manzon Allah ta uku, maganganunsa na ƙarshe, Annabi yana cewa as-sala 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 as-sala, Allahu Allahu fi as-sala. Annabi yana cewa sallah sallah, jama'ar musulmi, kar ku yi wasa da sallah, ina haɗa ku da Allah, sallah kar ku yi wasa da ita.
Wannan ita ce magana manzon Allah ta ƙarshe ta uku. Magana manzon Allah ta ƙarshe ta huɗu, manzon Allah ce ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah game da mata da Allah ya baku. Matayenku, annabi ya ce ku ji tsoron Allah game da su, ku kiyaye amanar da Allah ya baku na matanku. In ji wa? In ji manzon Allah. Ya ce ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah game da amanar matanku da Allah ya baku. Amanar matanku, kannanku, yayyinku, iyayenku, duk wasu mata da suke karkashinku, Allah ya ce ku ji tsoron Allah a kansu, ku kiyaye amanar nan. Annabi ya ce an-nisa, ina muku wasiya da ku kiyaye amanar mata. Annabi sai ya ce usikum bin nisa'i khaira. Abinda nake muku wasiya ni manzon Allah shine ina muku wasiya ku yi wasicin alheri ga mata, kar ku tozarta su, kar ku wulaƙanta su, kar ku mai da su kayan haja kawai. Ku mutunta mata, in ji wa? In ji manzon Allah. Abu na wato ainihin biyar, annabi ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, inna abdan khayyarahu Allahu baina dunya wa baina ma inda Allah. Wani mutum ne, wani bawa ne na Allah, ya nemi zaɓi, Allah ya bashi zaɓi tsakanin ya zauna a duniya da kuma ya zaɓi komawa zuwa ga Allah, ya samu abin da yake so a wajen Allah. Faktara ma inda Allah, wannan bawan ko ya zaɓi abin da yake wajen Allah. Sanda manzon Allah ya wannan jawabin, ba wanda ya gane cikin sahabbai in ba sayyidina Abubakar ba. Sayyidina Abubakar shine yake cewa fidaka abi wa ummi, ina ba da fansan iyayena gaba ɗaya gare ka ya manzon Allah, ba ma son rabuwa da kai. Sayyidina Abubakar ya fahimci annabi ya riga ya gama tattara kayansa, koma ga Allah kawai zai yi. Abu na wato ainihin shida nan baka magana da annabi na ƙarshe a rayuwarsa ya ce awakumullah, al'umman musulmi Allah ya ba ku mafaka, Allah ya ba ku mafaka, hafizakumullah, al'umman musulmi Allah ya kiyaye ku, nasarakumullah, al'umman musulmi Allah ya taimake ku, ya ba ku nasara akan makiyanku, sabbatakumullah, al'umman musulmi Allah ya tabbatar da digadiganku akan addini. Annabi ya ce ayyadakum, ayyadakum, Allah ya karfafe ku akan manufarku ta addini. Abu na wato ainihin bakwai na maganganun manzon Allah na ƙarshe ce ayyuhan nas, ya ku mutane, iqra'u minni salam kulla man tabi'ani min ummati ila yawmil qiyamah. Ku isan min da gaisuwa na zuwa ga duk wani musulmi da ya zama mabiyina daga nan har zuwa ran kiyama. Ku ce ni manzon Allah ina gaishe shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wayannan abubuwa su ne abubuwa guda bakwai da ya zama maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarshen rayuwarsa. To sai mu koma kansu sai mu yi jawabi ko? Mu koma maganarsa na farko. Ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, mau'idukum ma iya laysa dunya. Magana manzo Allah ba masu fahimtar ta sai masu ilimi. Yace wato alƙawarin mu da ku ba a duniya ba ne. Abin da yasa na ɗauko wannan topic din, akwai abubuwa da yawa da nake so in fitar ne, saboda bisa yanayin yadda duniya ta juya a yau. Annabi ya ce ai alƙawarin mu da ku ba a duniya ba ne. Domin wa aka aiko mana ya zama mana jagora? Ba manzo Allah ba? To shi da kansa ya ce alƙawarin ai ba a duniya ba ne. Me yake nufi? Yau musulmi ne ake wayan gari yake tuhumar Allah kan ya shimfiɗa wa kafirai dukiya bai ba wa musulmi ba. Musulmi ne ke tuhumar Allah, ƙasashen kafirai suna zaune lafiya, mu ƙasashenmu da muke bautawa Allah mu musulmai, duk inda musulmi suka fi yawa akwai tashin hankalin da za a gani a wajen. Musulmi ke tuhumar Allah. Me yasa? Saboda ya jahilci magana manzon Allah. A'a, to yana son shi ma a shimfiɗa masa duniya iri yadda aka shimfiɗa wa kafirai. To sai annabi ya ce to alƙawarin ba a duniya ba ne. A ina ne alƙawarin? A lahira ne. Ma'ana in dai kai musulmi ne, to annabi ya ce ka cire sha'anin duniya a ranka. Abin da ya zo maka na duniya ka gode wa Allah, abin da ka rasa dama alƙawarin ba a duniya ba ne. Dama alƙawarin ba a nan ba ne. Abin da ka rasa to.
To cikon shi yana lahira. Abinda ka samu a duniya to so mun tabi ne. Abinda ka rasa cikon sa yana lahira. Kenan me sai sa Allah ce bal tu'siruna al-hayata dunya, sai ce wal akhiratu khairun wa abqa. Ai kuna son duniyar ne, kalla bal tuhibbuna al-ajila. Allah sai ce wa tazaruna al-akhirah. Kuna son ai duniya ne, Allah ya ce kuna barin ta lahira, kuna son ta gaggawa. Wannan ita ce kalmar da Sayyidina Umar ya faɗa wa manzo Allah. Ga su Farisawa da Rumawa sun an shimfiɗa musu duniya suna wata yawa. Ya Rasulullah, mu ga manan mabiyanka kullun cikin talauci. Sai manzon Allah ya ce wa Sayyidina Umar, yanzu kai ma Umar, yanzu kai ma kana so a baka a duniyar ne ka rasa na lahira? Ai su sun tabbata a lahira ba su da rabo, kuma sun zabi Allah ya ba su a duniyar. Shi yasa duk wani falala da walwala na duniya kafirai ne da ita. Saboda me? Rabansu na menene? Na lahira Allah ya ɗauka ya ba su. Shi yasa idan sahabbai suka samu duniya, lokacin idan abubuwa suka buɗa musu, suka samu rufin asiri, wala tsoro suke ji. Ba wai kai da kake mun, a'a, tsoro suke ji a ransu. Me yasa suke jin tsoro? Cewa suke, ya Allah ka sa ba rabonmu na lahira ka ba mu a duniya ba. Domin kafiran ma cewa suka yi wa Allah, wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab, duk da azaba suke buƙata a wannan gurin. So kaga a nan annabi ya ce ai wato abunku yana lahira. Ba shi ke hana kuma ka ga musulmi cikin walwala da rufin asiri ba. Idan ka ga wannan to so mun taɓi ne kafin Allah ya bashi tawa. Misali, bari ba ku misali da wani hadisi, watakila tunanin ya taba zuwa maka a rai. Akwai wani hadisi da manzo Allah ya ce ad-duniya sijnul mu'min, sai ce me? Wa jannatul kafir. Ita duniya kurkuku ne na mumuni, kuma aljannal kafiri ne. Ila abin da zai fara zuwa maka a rai shine duk musulmi ya rayu cikin talauci, kar ma ya nemi kuɗi, ya je ta sallah. Ba haka manzo Allah yake nufi ba, ba haka yake nufi ba. Bal hasali manzo Allah ma da kansa ya ce wala tansa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Sai ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, ka nemi lahira da abin da Allah ya baka na duniya. Yana ana amfani da duniyar a nemi wa? A nemi lahira. Sai ya ce kar ka manta da rabanka na duniya. To wannan hadisin da ya ce wa jannatul kafir, kuma duniyan aljanna kafirai ne, sai a ce ai duk abin da ake gani na ci gaba a bawa kafirai. A'a, Imamul Ibn Hajar al-Asqalani, babban malamin hadisi, ban taba ganin wanda ya fassaran hadisin nan yadda ya kamata ba kamar Ibn Hajar, kuma bana tunanin akwai wanda zai iya fassarar da ta kai wannan fassarar kyau, domin fassaran a aikace ba da ita. Domin Ibn Hajar al-Asqalani mai Fathul Bari mutum ne da Allah ya bashi ilimi, kuma a zamaninsa sai da ya zama alƙalin alƙalai. Bayan ilimi da Allah ya bashi, sai kuma ya shimfiɗa mai duniya, Allah ya bashi arziki da wadata. Saboda haka idan zai fito daga gida ana samun mutane suna bin shi, mabiya, fadawa da sauransu. Za a ɗebo lodin littafai idan za a je kotu akan jakuna. Wata rana ya fito ya sha ado yana tafiya da mabiya, sai ya haɗu da wani Bayahudi yana tallan zaiti, yana tallan mai haka, duk ya ɓata mai riga. Sai ya ga Ibn Hajar na tahowa, sai ya tare shi. Sai ce, Ibn Hajar, ina so zan maka wani tambaya. Sai ce, yi tambaya. Sai ce, tambayar da nake so in maka shine, akwai wani hadisi da annabinku, kaga bai da annabin su ba ne, ya ce annabinku Muhammadu ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, ya ce duniya aljannan kafirai ne, kuma kurkukun wa? Mumunai. Nan ya kawo maganin ne don ya ƙaryata maganar manzon Allah. Sai ce to yanzu ga ka kai mumini ne, ga ka cikin daula, ni kafiri, ga ni cikin talauci, to yanzu ba a saba ba? Sai Ibn Hajar sai ya kalle shi, sai ya ce inna ma jawabi zaka yadda? Sai ya ce eh. Zaka yadda da maganar na gaya maka? Ya ce eh. To ya ce to zauna. Sai suka zauna. Sai ya ce wannan talaucin da kake ciki, idan aka hada shi da adabar da Allah zai ma a lahira in ka mutu ba imani, to aljanna kake ciki. Ni kuma wannan ni'imar da kaga ina ciki, idan aka hada shi da ni'imar da Allah zai min a lahira, to kurkuku nake ciki.
Fasara ta fita ko bata fita ba? Kenan duk abin da kaga mumuni ya samu a duniya, to bai yi kwatan kwatan abin da zai bashi a ina ba? Aljan a lahira. Da haka in ka kwatanta, to ai akwai wani yanayi da kake ciki, kai kana ganin jin daɗi kake ko? To akwai wanda in ya ganka masu yama kuka, saboda yana ganin kana wahala ne kawai, saboda da ni'imar da Allah ya bashi. To amma duniya kenan, ba ma a ina, a lahira ba. So haka duk wahalar da kafiri kuma yake ciki a duniya, to aljanna ce. Ran da ya mutu zai gane wannan wahalar ita ce aljannan ma. Wala azabul akhirati ashaddu wa akhza ko ashaddu abqa. Lahira, Allah ya ce azabar lahira tana da tsanani, ta fi tsanani fiye da azabar duniya. To da aka sai annabi ya ce ai alkawarinmu da ku ba a duniya ba ne. Duk abin da ka rasa a duniya baka yi hasara ba in dai baka rasa imaninka ba. Duk abin da kuma ka samu a duniya, komin yawan shi, ka yi hasara idan ka mutu ba imani. To menene amfanin duniyar da aka shimfiɗa maka, ƙarshe ka mutu ba imani? Har da kake tuhumar Allah da rashin adalci, a'a ko kuna sallah, to dama bari ka je, baka sani ba, sai dai in ka kafircewa Allah. Tunuwa in kana so ma ka gasa abin da kake tunani a ranka, tuni ma ka bar musulunci kawai. Domin Allah da kansa yake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata, sai ce me? Walama ya'tikum masalul ladzina min khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa, sai ce wadarra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. An shiga bala'i. Allah ya ce kuna tsammanin za ku shiga aljanna ne? Wai irin bala'in da muka jarabci masu imanin baya ba za mu jarabce ku da shi ba? Allah ya ce in ba ku sani ba, ku je ku ji labarinsu. Allah ya ce mun ba su bala'i kala kala, mun jarabce su da masifa kala kala, sai da aka girgiza su, hatta ya kula rasul, har sai da manzo yana cewa mata nasrullah, da wanda suke imani da shi, ya Allah, yaushe nasarar za ta zo? Yaushe za mu samu mafita? Duk inda ka ga mumuni, walwalarsa kawai shine a bashi dama ya bauta wa Allah. Duk in dai mu yi imanin gaskiya ne, duk inda yake kar a taba inda zai yi sallah, a bashi damar da zai iya fita da security da zai iya zuwa masallaci ya dawo ya nemi kuɗinsa. Wannan fa ita ce gayar buƙatar mumuni na gaskiya. Amma ba buƙatar shi ya tara kuɗi ya zama kamar Bill Gates ba, ba buƙatar shi ya tara kuɗi ya zama kamar Elon Musk ba, baya buƙatan wannan. In dai mumuni na gaskiya ne, ɗan kaɗan ma yakan wadace shi in dai zai samu damar bautawa Allah. Duk inda ka ga musulmin gaskiya ta da hankali, ya ta da hankali ne akan ba bai samu damar bautawa Allah ba. Amma duk munafiki damuwar shi shine duk abin da ya samu na imani wannan bai wadace shi ba. Damuwar shi shine Allah bai bashi duniya ba. Shi kuma Allah selecting yake duba wanda zai zama masa alheri da wanda ba zai zama masa wa alheri ba. Allah, annabi ya ce mau'idukum in ma'iya inda alwahab.